As a day set out by the United Nations Organization General Assembly to celebrate social well-being of people afflicted with disabilities conditions worldwide. We honorably invite government of Zamfara State, non-governmental organizations, institutions, and parents to join the special needs children in celebrating the day. I wish to welcome you all, and may God in His mercy take you back to your various destinations safely. The celebration is taking place with the support of International Rescue Committee, Zamfara State Zakat and Endowment Board, Sterling IBTC Bank, NURTW, Jaiz Bank, Save the Children International, and FOMWAN. Also, we have the contribution of Matan Arewa. We honorably appreciate the effort of all that put hands and pray to the success of this occasion. The School for Special Education Gusau was established to educate the special needs children of Zamfara State. It is a great challenge to children with special needs from outside Gusau metropolis due to insecurity situation that resulted in the closure of all boarding schools in the state. We therefore solicit to the state government to, as a matter of urgency, one, include the school for special education among the school to undergo boarding system. Two, provide clinic to the school. Three, provide a good source of water and water supply. Four, to provide school bus for the school. Five, to provide security personnel. Six, to employ qualified special teachers for the school, as the teachers we have are not enough. Six, seven, to renovate and construct the staff quarters of the school, and to the introduction of 5,000 monthly allowances to students and special teachers allowances. In addition, we are appealing to the parents that are blessed with special needs children to enroll their children to school to acquire Western and Islamic education respectively. Finally, I wish to thank all that graced the occasion and safe return back to their various destination. Please permit me to say it in Hausa. Maza da mata, malamai, 'yan jarida, 'yan makaranta da sauran baƙi, assalamu alaikum. Yau rana ce wadda aka keɓe, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya, domin yin biki akan mutane masu naƙasa. Wannan rana, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ta, 3 ga kowane watan 12 na kowace shekara.
Bisa ga wannan dalili muka ga cewa ya kamata a matsayinmu na makaranta mu shirya wannan, mu kira manya-manyan da ya kamata mu kira da kuma masu girma uwayen yara domin su ainihin wakil ko kuma su ainihin wato zama waɗanda za su zo a yi wannan biki tare da suwa bisa ga ɗiyansu da suke nan yanga. Da yake mun gayyaci mutane daga yawa daga gwamnati, sannan da kuma sauran wasu hukumomi domin yin wannan biki. Bisa ga wannan muka ainihin wato godiya da kuma jinjina ban girma ga duk waɗanda suka sami halartar wannan biki. Muna fatan kuma Allah mai da su gidajensu lafiya. A manya-manyan baƙi da wanda muka gayyata, muna masu tabbata muku cewa wannan biki da muka yi ainihin gabatar ko wannan makaranta ta yi ƙoƙarin a ɗabbaƙawa shine ya faru sanadiyar wani gagarumin neman taimako da muka yi, ko muka samu taimakawar wasu manya-manyan ƙungiyoyi na a cikin wannan jiha. Daga ciki akwai ƙungiyar Save the Children, sannan akwai ƙungiyar International Rescue, sannan akwai ainihin hukumar zakka da wakafi, akwai kuma bankin IBTC, da kuma wannan banki na IBTC ba a wuce sati 2 ba da ya kawo ma yara ɗalibai guda 100 uniform, ya kama guragu keke 15, ya kama makafi braille machine wanda za su yi rubutu da slate and stylus da braille papers don amfanin makahi don ci gaban iliminsu. Don haka wannan banki ko yaushe ba za mu taɓa mancewa da shi ba. Kan nan kuma ya yi renovating wani ɓangare na classes guda bakwai da kuma toilet. Da haka ba za mu taɓa manta da wannan banki ba, ko shi za mu yi magana a kai ne. Sannan wannan ƙungiya ta Rescue, duk abin da za ku gani wanda za mu sha nan ga wannan ƙungiya da abincin da za mu ci, ita ce ta kawo mana shiya, alhamdulillah. Zakat da wakafi sun taimaka mana don kuɗaɗe wanda suka yi adadin kusan 100,000. Akwai NURT da ainihin Jaiz Bank wanda suka taimaka mana da kuɗaɗe. Sannan akwai hukumomin da suka ba mu dama domin yin wannan abu tare da support ɗinsu da shawarwarinsu da kuma addu'o'insu. Muna godiya duka, Allah ya saka da alheri. A ainihin zan yi kira ga ainihin uwaye waɗanda Allah ya ba baiwa ta samun waɗannan ɗiya masu baiwa, wato su ne special need children, da ko ina suke. Muna ainihin godiya gare su da kuma kira gare su, waɗanda ba su kawo ɗiyansu makaranta ba su yi ƙoƙari su kawo. Sannan muna kira ga ainihin ita gwamnati akan wasu matsaloli da muke da suwa a cikin waɗannan makaranta. Wannan matsaloli na ɗaya shine wannan makaranta babu wata da take da irin ta daga nan ne ga sai Gumi. Sannan muna da local government guda 14. Kowace local government akwai waɗannan yara suna can swaƙi, kuma ba abin da za mu yi da gwamnati da uwaye da kuma sauran masu iya taimakawa, ba abin da za a yi kawa mutum illa ka bashi ilimi. Waɗannan mutane yana ganin ba abin da ya kamata mu yi masu illa mu zaƙalo su, sannan mu zo masu ilimi. Sannan gwamnati da ya ƙoƙarin mai da wannan makaranta ta kwana, ana ba su abinci, kuma ya kasance ana taimaka ma yara da kuɗi wanda za su ɗan rinka sayan omo suna wanke kayayyakinsu, aƙalla ₦5,000 kowane wata. Muna fatan wannan gwamnati za ta yi wannan ƙoƙari a cikin wannan hali. Bayan wannan akwai buƙatar a gina mana asibiti wanda idan muka samu matsalar rashin lafiya ba sai mun yi wahalar zuwa asibiti, muna da clinic wanda za a ɗan diba muna emergency cases in sun taso. Bayan wannan muna da buƙatar a gyara mana gidajen malamai kuma a gina mana wasu, domin gidajen da malamanmu suke ciki abin akwai ban tausayi, kuma mahiyawancin malamanmu dukkaninsu fiye da rabi waje suke kwana, ba nan suke ba. Akwai buƙatar a gina mana malamai. Sannan wannan makaranta malamanta sun karamta. Muna da ainihin boarding school, muna da abin nan gai, muna da sashen secondary school, babban secondary SS, muna da junior secondary school, muna da primary section, muna da ainihin har abin nan ne ga
Wanda muke reno a matsayin nursery school, amma malaman mu sun takaita, duka duka malaman ba su wuce malami 30 ba. Muna da category kuma ya kai category guda huɗu. Muna da makafi a ciki, muna da yamara wanda suke da ɗan taɓin ƙwaƙwalwa, muna da ainihin guramu, muna da kurame. Don hakan ga kowane kuma yana nashi ɓangare, tun daga primary 1 har SS3 muna da su. Don haka muna buƙatar gwamnati kula da wannan, a ƙara muna malamai waɗanda suke qualified special, kamar yadda na ambata, malamai waɗanda suka ƙware akan special education. Sannan muna buƙatar a samu da wannan makaranta ruwan sha isassu wanda za su wadatar da wannan makaranta. Kuma muna buƙatar gwamnati ta bibi yiwuwar malaman da suke karantarwa nan a yi masu wani ihsani, a bambanta su da sauran malamai, kamar yadda aka ce special teachers, ya kamata a samu abu special gwamnati ta yi masu. Wannan shine babban kira na ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara mai adalci. That's special salary. Daga ƙarshe, ina ainihin godiya ga duk wanda Allah ba ikon zuwa a nan wannan wuri domin ya ainihin zo nan ya taya mu murna a cikin wannan rana da ya koma gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ba ta siyasa ba, a ƙungiya ce wadda aka kafa tun lokacin Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, marigayi, Allah ya musu rahama. A tun 1962-61, tana da rassa dukkan jihohi na arewacin Najeriya. Mambobin Jam'iyyar Mata Arewa sun ƙunshi mata da ke zaune ko waɗanda aka auro a cikin waɗannan jihohi. Alhamdulillahi, a Zamfara State wannan ƙungiya ta daɗe tana aiki. Makasudin Jam'iyyar Mata Arewa shine haɗin kai na mata da tanadar mu 'yan uwanmu mata da iyalai abubuwa na jin daɗi da more rayuwa, kawar da fatara da kula da yara ƙanana. A dalilin wannan shi yasa yau muka halarci wannan wuri saboda mu taya waɗannan ɗiya namu murna, sannan mu yi musu jawabi na su kula da kansu, su yi haƙuri da lalurar da Allah ya aza musu, kuma mu tabbatar musu da cewa kowa yana iya kai wani matsayi na rayuwa ya sa ma zuciyar shi. A disability, kamar yadda aka cewa, ba shi ne zai hana ka zama ko ka cimma burinka ba. Insha Allahu, tare da taimakon Allah da al'umma da kuma gwamnati, insha Allahu mutum zai cimma abin da yaka buƙata na rayuwa. A dalilin haka yasa Jam'iyyar Mata Arewa ta zo da wani ɗan abu kaɗan waɗanda za mu raba ma yara. Dukkan yaron da annan makaranta zai amfana da abin da muka zo da shi, duk da yake kaɗan ne, amma kuma muna fata Allah ya sa mu abin da za mu ba da albarka. Allah ya tabbatar mana da alheri da zaman lahiya. A marasa lahiya mu, Allah ya ba su lahiya. Allah ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali. Na gode, Allah ya saka da alheri.
It's a very memorable and remarkable day. It's the day that we join the world in the celebration of the Day of the People with Ability. With ability. We don't call them people with disability. Allah has His wisdom for making them like this, and He has His wisdom for us, giving back to them, being their brothers' keepers, and also a family. It's really commendable on the part of these donor organizations for always supporting these activities in this school. I know since 2013, there was an organization under DFID, SAVI, that has been supporting this International Day for Disability. So it's a remarkable day, and we have to commend the effort and commitment of the principal of this school, both past and the present administration. It's with heartful gratitude that the State Ministry of Education always Give kudos for their determination, for their spiritedness in seeing that these special students are not left behind. We are talking about special need, and presently, the State Ministry of Education, under the auspicious leadership of His Excellency Dr. Dauda Lawal, is trying his best to see that we have an inclusive education in Zamfara State. Ina muku albishir da cewa wannan gwamnati, gwamnati ce wadda ta shigo ba da wasa ba, kowa ya sani. Gwamnati ce wadda ta ba ilimi a jihar Zamfara number two priority apart from security. Dr. Dauda Lawal, His Excellency, is committed. Mun gani yanzu haka shi Honorable Commissioner, Ministry of Education, Science and Technology, Malam Wadatau Shinkafi, yana Malam Wadatau Madawaki, sorry, costly mistake, Malam Wadatau Madawaki yana Rwanda saboda ƙara samu abubuwa na ilimi a jihar Zamfara. Mun yi murna, mun yi rawa, mun yi annashuwa da aka ce shine kwamishinan mu na ilimi a jihar Zamfara, saboda mun san cewa mutum ne jajirtacce wanda tun kafin ya zama kwamishina yake ta ba da gudunmuwa akai-akai game da harka ilimi na ƙananan yara da matasa a jihar Zamfara. Alhamdulillah, an yi jifa a idon makwarwa. Saboda waɗannan matsaloli da wannan makarantar ta yi lissafo akai tana so a taimaka mata, ina muku kyakkyawan albishir na cewa budget ɗin 2024 ya ƙunshi abubuwa da yawa da kuka yi lissafi a nan wurin. Kuma insha Allahu Rabbi, kafin shekara 2024 ta ƙare, za ku ga cewa an yi muku, an ba da waɗannan tallafi na kayayyakin aiki da kuke magana. Don ni ce director planning a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, kuma na san mun rubuta shi a ciki. Kuma ina kira ga shi principal, ranar Monday gobe, Allah kai mu lafiya, ya zo nan ma'aikatar ilimi ya same ni domin mu ƙara tabbatar da abubuwan da aka sa da waɗanda ba a sa ba. Kuma insha Allah Rabbi za mu sa, kuma za a je da shi har majalisa domin a yarda da su. Wani albishir na biyu shine wannan program na Agile da ya shigo, shi ma ƙarƙashin ma'aikatar ilimi yake. Kuma mu Allah ya ba mu yi muku leburanci domin a ga cewa aikin nan ya tafi yadda ya kamata, ƙarƙashin shi mai girma gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal. Kuma wannan makaranta tana cikin makarantar da muka zaɓa da za a ba medium grant, kuɗi za a ba SBMC na wannan makaranta domin su zartar da abubuwan da suke buƙata a ciki, wanda ciki akwai borehole, insha Allah za ku gani, sannan akwai renovation, sannan akwai bayar da kujeri, sannan da kuma 'yan abubuwa da ba su wuce ƙarfin wannan envelope da za a ba wannan makaranta ba. Saboda haka ina muku albishir, insha Allahu Rabbi, wannan shekara ta 2024 za ta shigo da haske da albarka a cikin wannan makaranta ta special school. Malamai, in Allah ya yarda, ba a manta da ku ba a cikin budget. Sannan wannan ƙorafi da kuka yi na a baku special allowances ko special salary, in Allah ya yarda wannan sako zai kai ga honorable commissioner, kuma zai kai ga mai girma gwamna. Kuma in Allah ya yarda, na san mai girma gwamna ba zai yi ƙasa da gwiwa wurin ganin cewa an aiwatar da abin da kuke buƙata ba. Batun boarding school yana cikin abubuwan da muke so mu sa a cikin budget. To amma kun san ita boarding school har ga yara irin waɗannan sai an zauna ai mashi tsari mai kyau. Amma yana ciki abubuwan da ake ƙoƙari a yi, amma ban ce muku 2024 ba, amma insha Allahu Rabbi za a yi. Sannan akwai kuma special schools da ake so a buɗe a waɗannan two senatorial zones, yadda waɗanda ke Gumi da suke zuwa suna neman admission, Anka, Mafara, shin Anka, Mafara, nan zone ɗin za su samu makarantar su tasu ta kansu. Sannan waɗancan na gefen Shinkafi, Birnin Magaji, Ƙaura, su ma za su samu tasu kamar irin wannan ta jihar Gusau, in Allah ya yarda. Da wannan nake cewa ni ma a kairan kaina da iyalina zan ba da gudunmuwa ta 20,000 insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga 'yan uwana mata Da kuma yayyena maza da uwaye na nan wurin. A gaskiya wanga taron ta burge ni, saboda wanga yaran yara ne wanda ya kamata su samu cikakken kulawa, ba ga tun daga uwayensu ba, har mu ma kanmu al'umma muna da gudunmawa da za mu iya ba su, saboda Allah ne ya yi su haka nan, ba dan ba su so su ma su zama irinmu ba. Kuma gaskiya wanga taron da aka gayyace ni, na ji daɗi, na yi farin ciki, kuma ina ganin wanga taron ita ce taron da na halatta na farko, don gaskiya ban taɓa samun damar zuwa ba. An sha a kai man gayyata due to some of my tight schedule. Akwai lokutan da za a gayyace ni ina da wasu ayyukoki, amma gaskiya na ji daɗi, kuma insha Allah zan yi iyakacin ƙoƙari na in ga na ba da nawa gudunmawa a wanga makaranta. A madadina, Dr. Zainab Aliyu, Kilishin Galadiman Gusau, ina so in yi ma wanga makaranta albishir, zan ɗauki admission na yara mutum 25. Daga yanzu principal ka sa duk yaron da aka kawo a yi ta lissafi sai an kai 25 a kira ni, kuma zan aiko da kuɗin, ba wai je a dawo ba. Kuma da nike nan na yi farin ciki, saboda a duk lokacin da za ka yi aikin alheri, ka yi ƙoƙari ka ga kai ma ka samu wanda za su samu dama su ba da gudunmawa. Akwai aminiyata wanda shike ita ce director primary health care a can Abuja, Dr. Rukayya Wamako. Yanzu da nake nan wurin na kira ta kuma na gaya mata abin da yake faruwa. Da farko dai ta ce in isa mata da gaisuwanta ga uwayenta da 'yan uwanta na nan jihar Zamfara, duk da dai ita 'yan Sokoto ce, amma Zamfara gida ne gare ta. Kuma ita ma ta ce in gaya muku tana muku albishir, ita ma a sa yara 25 za ta ba da kuɗin, wanda in an kai totalin kuɗin ta kai jimillar 50,000. Kuma ba wanga kaɗai ba, insha Allah akwai abubuwan da za mu kawo wanda ban so in faɗi, saboda in za ka alheri zuwa ka faɗi ga gaban mutane ka aga kamar mun yi riya. Amma insha Allah wanga makarantar za ta samu tallafi daidai da gudunmawa, saboda ita wancan tana da nata foundation na Wamakiya, ni ma ina da nawa foundation na Kilishin Galadima. Ubangiji Allah ya ba da sa'a, kuma muna ma yaran mu fatan alheri, kuma muna roƙon gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, mun san ya saba yi, kuma don Allah ya ƙoƙari ya ba su cikakken kulawa, saboda yara ne masu wanda za mu yi alfahari da su in suka zama abin ƙwarai ga al'umma. Allah ya ba da sa'a.
Da na samu dama na halarci wannan taro. Ina ɗaya daga cikin iyaye waɗanda suke da ɗalibai a cikin wannan makaranta. Don haka ba ƙaramin jin daɗi ba ne in ji me ake ciki, domin ta haka za mu iya sanin me muke iya yi a matsayinmu na iyaye da kuma inda muke jagoranta. A cikin ƙasidar da Dean ya gabatar, ɗaya daga cikin SDG goal da ya ambata shine water, sanitation and hygiene, wanda kuma shine wanda nake jagoranci a wannan jiha. Saboda haka abin da zan ce ta ɓangaren aiki, duk abin da muke na aiki za mu yi ne a bisa tsari na gwamnati na doka. To a cikin tsare-tsarenmu hakika muna da tanadi na samar da ruwan sha da tsaftar muhalli a makarantu da irin health centers. So za mu yi ƙoƙari insha Allah 2024 mu ga cewa daga abin da muka sa a cikin budget mun ga abin da muka iya aiwatarwa a wannan makaranta. Na ji abin da take ciki, abin da muke samarwa borehole da latrine, wanda yake kuma duk suna da muhimmanci. Sai dai daga cikin jawabin wakiliyar kwamishina na ji ta faɗi za a yi borehole. To abin da zan ce ta ɓangaren su, ina neman su ba mu dama mu ba su shawarwari lokacin da za a yi borehole ɗin nan, domin a Gusau muna da tarihi na geological formation na ko'ina a jihar Zamfara. Ba ko'ina ne za ka je ka yi hand pump yayi ba, ba ko'ina za ka je ka yi solar yayi ba. So ina fatan a tuntuɓe mu domin mu ba da kyakkyawar shawara guda don ganin an samar da ruwa wanda suke tabbatacci. Akwai abin da muke ce ma climate resilience. Yanzu akwai canjin yanayi, inda kake borehole mita 50 ka samu ruwa, yanzu sai ka yi 100.
So shine climate changes da ake ta magana suna samu. So muna fatan za a ba mu wannan dama. Daga ƙarshe, a madadin kaina, ina ba da gudunmawar kuɗi naira 50,000 ga wannan makaranta domin gudanar da ayyuka. Wa alaikum salam.
A fafutukar yaƙi da cin zarafin jinsi a bangarora daban-daban, wanda wannan abu ya shafi a kusan dukkan rukunin al'ummominmu. Ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ina tsaye nan a gabanku a madadin haɗakar ƙungiyoyi masu yaƙi da cin zarafin jinsi, wato gender based violence a Turance, da zimmar a shigowa cikin wannan muhimmiyar rana ta commemorating ƙungiyoyi masu buƙatu na musamman, wanda haɗuwarmu a nan yana bayyanar da cewa wannan rukuni na al'umma suna da matuƙar muhimmanci ga duk abin da ya shafi gudanarwa a kowane ɓangare na al'ummominmu. Sako da nake da shi shine, na farko, in bayyanar da cewa a shi wannan cin zarafin jinsi abu ne wanda yake taɓa al'ummominmu ɓangarora daban-daban, tun daga abin da ya shafi a samar da rashin daidaito a cikin al'umma da ɓangaranci da makamantansu. Abinda muke ƙoƙarin al'ummomin su a sa a kawunan su shine yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa shi gender based violence ba iya abin da ya shafi fyaɗe ba ne, abu ne wanda ya haɗa da hana 'yan uwa mata ko kuma rukunin mata shiga su samu ilmoma ɓangarora daban-daban, da abin da ya shafi mutane masu buƙata ta musamman a hana su cimma wannan burin nasu. Mun sani cewa mun samu kanmu cikin wani yanayi ko kuma wata irin al'umma da duk wanda Allah ya ba ɗa wanda yake da wata buƙata ta musamman, ana ganin cewa wannan ɗan bai cancanci komi ba ban da bara. While muna ganin cewa ga duniya na yadda take tafiya, tana ta kaiwa wani matsayi wanda waɗannan mutanen za ka gansu suna zuwa da abubuwan da masu cikakken ji da gani da sauransu ba su da shi. So yana da kyau a mu ƙara wayar da kan al'ummomin da ba su samu halartuwa nan ba cewa wannan rukuni na al'umma ya kamata a ba su kulawa ta musamman, tun daga abin da ya shafi walwalarsu da samar da su da ba su kulawa ta musamman da ba su ilmoma da sauran buƙatun rayuwa. Fata na a nan shine duk wanda ya zo wannan taro, Allah ya mana jagora, ya mai da kowa gidajen su lafiya. Kuma a madadin wannan haɗaka ta ƙungiyoyin masu yaƙi da cin zarafin jinsi, muna gabatar da 'yan gudunmuwanmu gajera ko kuma takaitatta ta naira 10,000 ga wannan makaranta, tare da fatan Allah ya biya dukanmu da alkhairi. Kuma ina mana albishir, duk da dai na ji kwamishina ta bayyana da wakiliyar kwamishina ta bayar da wannan, ni ma kasantuwa ta cikin shugabannin wani ɓarayi na wannan gwamnati, cewa wannan gwamnati gwamnati ce mai adalci da ƙuduri da zimmar cewa ta kula da kowane ɓangare na al'umma. Kuma na san da izinin Allah Ta'ala, idan wannan shugabannin wannan makaranta suka kai abin da aka ce ma ziyarar advocacy visit ga shi mai girma kwamishina, to za su ƙara holkar da shi, su tunatar da shi cewa akwai su, sannan su gabatar da bukatunsu. Na san wannan gwamnati insha Allah Ta'ala za ta yi. Kuma a madadina na executive secretary, sakataren zartarwa na hukumar bunƙasa ayyukan noma, idan kuka yi tunanin wani abin da kuka yi shigowa ciki a cikin yanayin ayyukan da muke gudanarwa, tun da abin da ya shafi kiyace-kiyacen kaji, kifi da makamantan sana'o'in da kuke shigowa ciki ɓangaren noma, ina ba ku tabbacin cewa insha Allah Ta'ala zan ba wannan rukuni na al'umma cikakken kulawa, ya zama duk abin da muke yi ba mu ba su baya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta ya ce a faɗa muku saƙon ciyaman.
Ciyaman ya ce yana gaishe ku, yana gaishe ku, yana gaishe ku. Farfesa Nasiru Anka na gaishe ku. Bai samu zuwa ba, ya so ya zo, abun yana ransa. Yanzu haka yana hanya, abun yana ransa. Ya ce a faɗa muku yana tare da ku. Yanzu haka na yi bidiyo na tura mishi, ya ce well done, yana tare da ku. Alhamdulillahi, ya ce a faɗa ma shugabannin wannan makaranta da al'ummar wannan makaranta, uwayen yara, akwai wani sabon shiri da yake tare da shi, shirin koya ma yara sana'o'i. Jama'a, ku tafa ma Farfesa Nasiru Anka. Yana so a buɗe wurin koyon sana'o'i cikin wannan makaranta da makarantar Gumi Special School guda biyu. Yaro zai iya ɗinki, zai iya koyon yin keke, ko zai iya yin wata sana'a, ko make up, ko wani abu, ko cake. Da izinin Allah Subhanahu Wata'ala, abinda muke so, a wayi gari idan kina da birthday, nan makarantar zaki zo a yi maki cake na birthday, ki saya kuma ki tafi da shi. Allah ka ba mu ikon yin haka. Sannan muna so a wayi gari idan kana buƙatar walda ko kana buƙatar a yi maka wani abu, za ka zo wannan makarantar ka saya kuma a yi maka, kuma ka ji daɗi, ka yi appreciation. Mun yi magana da darakta ma Lawali Kaura, a shirye muke da haɗin kan ciyaman a yi wannan skills acquisition center, vocational training center. Alhamdulillahi, na san baku da wannan masaniya, na gaya muku wannan abun albishir. Insha Allahu, da izinin Allah, wannan abu zai tabbata. Sannan Ubangiji Allah shi mai da kowa lafiya. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Sai an jima.
Rahmatullahi wa barakatuh. A cikin iyawar Ubangiji da kudurarsa, a yau Allah ya kaddari mun samu halartar wannan taro, wanda rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 3 ga watan Disamba na kowace shekara don mu yi bikin wannan rana. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan rana ce rana da muke alfahari da ita, kuma rana abin murna a gare mu, mu masu bukata ta musamman. Kamar yadda aka sani, wannan rana an keɓe ta ne kacokan don faɗakarwa ko tunatarwa ga mutane masu bukata ta musamman, gwamnatota, hukumomi da masu ruwa da tsaki akan abubuwan da na shafi masu bukata ta musamman, yanayin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin al'umma. Kasancewar wannan rana rana ce wadda ake tunatar da mutane, to a duk inda muka samu kanmu, abinda ko da yaushe muke kira ga al'umma shine a turanci abinda ake ce ma inclusiveness ko involvement, wato a Hausance, wato ba mu dama mu ba da tamu gudunmuwa a gefen gabatarwa na abubuwa na sha'anin ilimi a gwamnatance da sauransu. To inda an da matsala a koda yaushe, idan Allah ya jarabci ɗaya daga cikinmu da cikin waɗannan jinsuna waɗanda ke da bukata ta musamman, sai ga ana samun abin da ake ce ma bambanci ko fifiko a cikin al'umma, wanda mai yawanci rashin ba da wannan damar, Allah ɗaya san irin baiwar da Allah ya ma wasu daga cikinmu masu wannan bukata ta musamman, wanda idan aka ba su dama za su iya performing more than waɗanda a normal. Wannan damar ne ko da yaushe muke kira. Banda cikin wannan, akwai kuma al'amura waɗanda ake yi ma mutane masu bukata ta musamman na tozartarwa, da cewa idan wannan matsala ta shafi mutum, shi kenan an mayar da shi kawai bai da aiki sai yin bara. Wannan discrimination mafi yawanci akan same shi tun daga right from the immediate family, al'ummar da muke ciki, da kuma gefen gwamnati. Ko da yaushe abin da muke kira shine a samar da ingantaccen ilimi ga mu masu bukata ta musamman, kiwon lafiya, samar da sana'o'i ga waɗanda suke iya sana'a, da kuma samar da ayyukan yi ga waɗanda na yi karatu suka ƙare. Alhamdulillah, na san wannan gwamnati a ƙarƙashin shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, Yana iyakar ƙoƙarin shi. Akwai tsare-tsare da shirye-shirye da suke da ƙudurin yi na ganin cewa an inganta rayuwa masu bukata ta musamman. Ɗaya daga cikin wannan, ni shaida ne cewa under Ministry of Education an buƙaci mu masu bukata ta musamman mu ba da sunaye na mutanenmu a kowace local government don a ga cewa an samar da sana'o'in hannu ga mutanen tare da sauran ɗaukacin al'umma, wanda mun daɗe da ba da waɗannan sunaye, kuma har program ɗin ya fara. Muna godiya akan wannan. Har ila yau ina son yin amfani da wannan dama mu yi godiya ga dukkan waɗanda aka gayyata a wannan wuri don su albarkaci wannan rana. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Har ila yau waɗanda suka ba da gudunmawa tun daga Zakka da Wakafi, International Rescue Committee, Jaiz Bank da IBTC da sauran waɗanda lokaci ba zai ba da damar ya ambata ba, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri. A da kowa ya zo wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah ya kaddari kowa ya isa gidansa lafiya. Allah ka mana dawwammamen tsaro a wannan jiha tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba alkawari muke ba, cikawa muke. Lokacin da an zo da bukata, nan take in Allah ya yarda, abinda bai fi karfin mu ba muke kokarin aikatawa. Therefore, kamar lokacin da suka zo neman taimako na yin wannan program ɗin, muka yadda mu zama part of them, kuma wanda ya kasance mun yi a haka, kuma mun sa su yi submitting ɗin sunayen ɗalibansu da muke musu shiri na musamman. Ba lallai mu gaya muku abin da muka shirya ba, amma za ku gani a aikace. Da malam da sakatare suna godiya, kuma suna tura gaisuwa, suna muku fatan alheri. Mun gode.
Yaran da ke karatu a wannan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A jiya na baro Sokoto, yau ina bacci da safe yaro na ya same ni a ɗaki, da yake kurma ne, ya tashe ni ya ce, "Baba, akwai taro makarantarmu." Wani ikon Allah da abin da ya faru, zan dan ba da ɗan labari kaɗan, a yi hakuri. Ina karatu Kad Poly lokacin, about 1989 zuwa 90, no, 19 2000. Sai na zauna ɗaki ɗaya da kurma. Wannan zaman da na yi da shi duk weekend, kamar na san ko kuma kamar Allah na nuna man zai ban ɗa cikin ‘ya'yana, zai ban kurma. Duk weekend in muka tashi a hostel, sai in ɗauko littafi mu zauna, yana koya man sign language. Cikin ikon Allah, bayan na ya aure, na haihu, na kai kusan shine na biyar mako na shida cikin ‘ya'yana, sai Allah ya ban kurma. Na ɗauke shi na je har Indiya da shi, har Indiya na kai shi. Amma da cikin ikon Allah, da yake Allah ya kaddaro mai zama kurma, to ba yadda zan yi. Allah abin da ya hukunta shi ke tabbata, ko ka so ko baka so. Na kashe lokacin, na kashe wurin naira miliyan 6 ga wancan lokacin. Na zo Malam Dauran, former principal, wata rana ya ce mun haɗu majalisa, da yake lokacin yana scholarship, yana president Zamfara State Student Kad Poly, muna hulɗa, sai ya ce man ya kamata ka sa yaron nan makaranta. Sai na sa shi, shi ne har yanzu yana nan. Wannan shi ne ɗan tarihin rashin lahiyar shi. Kuma ikon Allah, jiya na baro Sokoto da safe ya taje na ce, "Da Allah baba ka zo." Na ce, "Ka san ba gwamnatin mu bace, amma dai bari dai zan zo." Ka san abunka da ɗa da uba. Ni ko tunani na irin wannan halin da yake ciki, idan ya ganan zai ji daɗi. To shi yasa na daure na zo, kuma na ga taron ya ban sha'awa, alhamdulillah. Idan za a ci gaba da haka, tsakani da Allah, wa'annan yara za su samu gata. Na ji daɗin wannan ƙungiya da yadda ta yi wannan taro, kuma ake yin shi duk shekara, kuma ake ɗan haɗa taro sisi a ga cewa ya za a yi a taimaki wa'annan yara. Wa'annan yara na kowa ne, domin na yi imani da Allah, a families gaba ɗaya da muke da su, ba.
Ba za a rasa can ko nan ba, ko ƙane kowa, wanda ɗaya daga ciki Allah na samar da irin waɗannan halittu ko kuma waɗannan yara a ciki. To, a wannan nake kira gare mu dukkaninmu mu ɗauki waɗannan yara namu ne, kuma duk abin da za mu yi, mu yi musu tsakani da Allah. Wannan mu ita wannan makaranta ba abin da za mu ce mata sai godiya ga malamai da yadda suke ƙoƙari, yadda suke karantar da su, wanda mu a karan kanmu iyayen da muka haihe su, wallahi ba mu iya karantar da su yadda suke karantar da su. So da wannan nake kira a madadin uwaye gaba ɗaya, muna godiya ga malamai yadda suke tashi faɗi tashi ganin cewa yaran nan sun zama mutane masu amfanin al'umma. Daga ƙarshe, bayan godiya, mun san ba gwamnati gare mu ba yanzu, so sai an ɗan haƙuri da abin da za mu ɗan yi. Ni a karan kaina, Abu Lawali, tsohon ciyaman na makarantar kiwon lafiya ta Tsafe, kuma tsohon ciyaman na makarantar Zakas a wannan gwamnati ta gabata, a halin yanzu kun san ba nan muke ba. So a yi haƙuri, zan ba da ₦50,000 da Allah yaran nan a ɗan sai musu wani abu yanzu nan. Da Allah a bani account number in transfer na kuɗin nan, domin ba sai mun mun dawo ba ne insha Allah. Allah ya saka da
Duk wanda an musaki, na rantse da Allah, ko in ce mai buƙata ta musamman yadda Turawa ka cewa yanzu, mu musaki mun ka sani, don haka Allah ya kira mu musakai. Innama sadaqati lil fuqara wal masakin, ko ba haka ba? Saboda haka mu musakai, ce mana musakai ba haramun ba ne, don Allah ya kira mu haka, ko ba haka ba? Ba laifi ba ne. To mu musakai ko masu buƙata ta musamman, alhaƙiƙanin gaskiya Allah ya yo mana, bayan ya yo mu cikin mutane sai ɗan juya mana wasu 'yan gaɓoɓi, amma kuma sai sa mana zuciya ta daban da waɗanda Allah ya yi normal. Wallahi ba ka sanin haka sai ka shiga cikin musakan. Domin ina iya tunawa a tsohon gwamnan Nasarawa ya mu yi symposium da shi a Abuja, yake ba da labarin cewa wallahi miloniya ne, bai taba sanin musaki na cikin lalura ba. Yana miloniya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da shi musaki, ya mai da shi kurma. Ya ce wallahi sai da ya koma kurma ya gano cewa musaki ko mijin daɗin da yake yi, billahi lazi akwai wani ƙasa, akwai na ƙasu sosai. To ban cika ku da surutu, wani bayani ne nake son in yi da ku dangane da donation. A shekara 4 ko 5 da suka wuce, NGO namu wayanda suke supporting namu su ne the Leprosy Mission Nigeria. Mun zauna da su, mun yi meeting da su, mun na musakai su ma su shigo ciki. Mu za awa, amma kuma mu ba da namu gudunmawa. Na buga ma shugabanmu na ƙasa waya.
Yana da cikin dalilin da yasa aka bata wannan kyauta. Yawwa, ta ce thank you. Wannan shi ma kurma ne wanda yake very active, babu wani activity.